Fa P Diddy ya ci nasara a kotu, kuma a har yanzu duk duniya akan nasarar da ya ci ake tattaunawa. Alamu suna nuna cewa fa zai shaƙi iskar 'yanci. Idan ba ku manta ba, an yi arresting ɗin P Diddy a watan September shekarar da ya gabata, a inda aka kama shi da robobin baby oil kimanin 1,000. Kar wanda ya tambaye ni me ake da baby oil, ni ba ruwana, ba za ku ji mutuwar sarki a bakina ba. Wanda daga nan aka maka shi a kotu. Ana tuhumar shi da laifuka barkatai, amma alƙalai suka mai da laifukan guda biyar. A cikin laifukan guda biyar ɗin nan fa, na farko shine racketeering and conspiracy, wanda ake lakabi da RICO charges, wanda a taƙaice yana nufin da yin amfani da ƙungiya ko kuma wata babban ƙungiyar mafiya da ake safarar ƙwayoyi, harkar hada-hada dai laifuka da yawa a cikinta. Hukuncin zaman yari na dindindin ne nan, kuma an wanke shi daga wani laifin, an ce bai da wannan laifi. Laifi na biyu da na uku fa shine yin kawalcin dole, shine ka tilasta mutane ka zo ka kawalcin su ba da ra'ayin su ba. Kuma shi ma kotu ta wanke shi tas. To amma an kama shi da laifuka guda biyu. An kama shi da laifin kawalcin tsohuwar budurwar shi, ko tsohuwar abokiyar aikin shi, wato Cassie Ventura da kuma Jen, wanda su ake haɗuwa a wannan fatin da ake lakabi da Freak Offs, wanda ake haɗuwa a yi wancan abin a kuma yi amfani da baby oil. Kotu ta kama shi da wannan laifin. To wannan laifukan da aka kama shi da shi fa, ana tsammanin za a iya yanke masa hukuncin shekara 10 10 a kowane laifi da aka kama shi da shi. To duba da cewa an wanke shi tas daga manyan laifukan, ƙananan ne suke saura. Lauyansa ya buƙaci da a bada shi beli, kotu ta hana. Har yanzu ranar 23 ga watan Oktoba za a yanke masa hukuncin ƙarshe, wanda ya rage nasa idan ya yarda da hukuncin da aka yanke, idan kuma bai yarda ba zai ɗaukaka ƙara. Kuma duk wannan kai kawan da ake fa, idan Donald Trump ya ce ya yafe masa, wato presidential pardon fa, an yafe masa fa, zai tafi yawo ya cigaba da yawonsa a gari ne. Kuma an tambayi Donald Trump da cewa shin zaka iya yafe wa P Diddy, yake cewa fa bai ma duba lamarin ba. Kuma kowa ya san halin Donald Trump da ba abin da ba zai iya aikatawa ba. A yanzu suna ganin cewa fa duk wannan abin kawai ɓata lokaci ne, da kafarsa zai fito. Wasu suna ganin da cewa fa sai fa ya zauna a prison ɗin na shekara 10, tunda laifin guda biyu na shekara 20 kenan. Shin me ra'ayinku? Allah ya samu dace.